Masu sauraro, barkanmu da sake zagayowa cikin wannan ɓangare na tattauna da bakon da muke tare da shi a cikin wannan shiri na Duniya Labari. To wannan labari dai za mu iya cewa ya tafi duba da yadda wannan bawan Allah yanzu dai ya zama shi kaɗai yana ta fafutukar rayuwa. Duk da dai ya ce fa yanzu ma fa ya ɗora rayuwar, domin dai shi burinsa ya yi karatu, ko da zai koma wannan Saudiya ya koma da iliminsa. Wanda ya ce 'yan uwansa su wanda suke can sun ce fa abin da suke so ya yi ya tsaya yi wannan karatu. Ya ce kuma yana ta fafutuka na ya karatun duk da dai shi kaɗai ne a wannan gari. Wannan bawan Allah a ƙarshe mun mai tambaya game da wannan kuɗi da wancan bawan Allah ya karɓa ejen ɗinsu wanda yake so ya kai sa Saudiya. Ya kuma gaya mana cewar kuɗi dai suna nan suna fita a hankali a hankali. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 8 kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na 9. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanka da shigowa cikin wannan shiri a karo na 9.
Ina muku barka da wannan lokaci masu sauraro, masu nesa da ni, masu kusa da ni, ina muku barka da wannan lokaci. Ina fatan kun ji daɗin wannan shirin. Wanda bai ji daɗin sa ba ina mai haƙuri.
Kana ba shi haƙuri?
Ina ba shi haƙuri ba.
To wataƙila da zan ce kai da kanka a cikin wannan labari ka faɗi darasin da ka ɗauka na rayuwa. Me za ka ce tun daga Saudiya ɗin nan da kuma zuwanku Najeriya, wani darasi ka ɗauka?
Wallahi darasuka da yawa na ɗauka, gashi nan dai muna cikin rayuwa. Rayuwa yanzu za mu fara ta tunda mahaifiyata ta rasu, tunda ba wani yawan shekaru gare ni ba, yanzu ma rayuwa, yanzu ma muka fara rayuwar ma gaba ɗaya.
Shekarun ka nawa?
Yanzu ba zan wuce shekara nawa ba, ba zan wuce shekara 25, shekara 26 ba.
Shekara 25, 26.
Eh.
Al'amarin da suka faru a Saudiya, ka koyi darasi?
Ai na ɗau darasi sosai ma fiye da na Saudiya a bayan nan, amma na ɗau darasi a Najeriya da na ɗauka darasi sosai.
Amma mu fara da na Saudiya ɗin. Mun ji lokacin da wataƙila kai tunani na kai rigima da wani jami'in tsaro wanda shi ne ya fara jaza maka har ka tsinci kanka a gida. Ka ɗauki darasi a wannan waje?
Na ɗau darasi sosai mana. Zuwa na Najeriya ai shine ma zuwa na Najeriya, rigimar da muka yi da shi ai zuwa na shine kenan sanadin zuwa na Najeriya.
Haka. Ka ɗau darasi?
Ai na ɗau darasi mana.
Ba za ka ƙara ba kenan nan gaba?
Ba zai faru ban Allah ya nan gaba ma.
Akwai gidan ajiya da gyaran hali, ko in ce gidan tarbiyya da aka kai ka na farko, inda kai faɗa da wani ɗan Balarabe shi ma, wanda kuma har an maka hukunci ka ce da ka shiga cikin wannan ɗaki na AC ka fito a musulminka. Nan ma ka ɗauki darasi?
A na ɗau darasi mana sosai ma kuwa, na ɗau darasi.
Wani darasi ka ɗauka a gurin?
Darasi wanda na ɗauka gashi na shiga ciki AC an horar da ni a AC na fita waje har na suma, wannan ma na ɗau darasi ne ma wannan. Darasin da na ɗauka na zauna ko in zauna da kowa lafiya lau.
Ka zauna da kowa lafiya, ka ɗauki darasin zama da kowa lafiya.
Eh mana. Tun da ne ina da zafin zuciya, wuri-wuri nake hasala gaskiya.
Nan da wuri, da wuri-wuri.
Nan da wuri-wuri nake hasala gaskiya, ina da zafin zuciya ne.
To amma yanzu wataƙila duk zafin zuciyan ya ragu.
A gaskiya ya ragu.
Misali ka yi sana'o'i daban-daban wanda kana samun albashi. Masu sauraro suna ta maganar cewar mai albashi 100,000 ma yana ganin kansa fa a matsayin mai kuɗi ne ma. Kai kuma akwai inda ka zauna ma ake biyan ka kusan 300,000. Kuma kai da kanka ka ce a lokacin ba kai tattali ba. Ka ɗauki darasi shi ma a wannan waje?
Na ɗau darasi sosai mana, gashi na zama kuɗin ma babu ya zama, ai darasi ne wannan.
Yanzu da za ka tsinci kanka a wani waje na nema, Za ka tara kuɗin?
Zan tara kuɗin mana, akwai burin ka da yawa mana, siyan gida, yin aure. Gaskiya na ɗau buri a farko sosai wallahi. Kafin mahaifiyata ta rasu na ɗau buri sosai a kanta, na yi aure, in hayayyafa ta, mu zauna kusa da juna mu haɗa.
Da ita mahaifiyarka?
Da mahaifiyata mu haɗa family ɗaya da gaba ɗayan mu mu haɗa family, amma
Sai gashi ka rasa ta.
Na rasa ta, Allah bai kaddara min ba.
Allah ya gafarta mata.
Amin ya rabbal alamin.
To akwai ma inda misali mun jijji inda kuka tashi daga nan Najeriya, misali kuka tafi Saudiya a ƙasa, ko in ce a mota daga nan sai nan. Akwai inda ma ina ganin a Sudan mun ji inda nan ma ka so ka ja tunga da wasu jami'an tsaro. Akwai darasi shi ma da ka ɗauka a gurin?
Akwai darasi mana shi ma. Darasi da na ɗauka gaskiya abubuwa da yawa ne. Ba za su iya lissafuwa ba ne sosai.
Amma ka ɗau darasi sosai.
Na ɗau darasi ne.
To, duba da kusan za mu iya cewa dai a yanzu ka ɗau darasussuka kuma kana mai nadama ga wasu abubuwa da suka faru, kuma wannan labari dama an kawo shi ne domin ya kasance wa al'umma fitila a gurin da suke ganin suke da kuskure ko suke aikata kuskure ɗin, su yi ƙoƙari su ga sun gyara tun suna raye kafin watakila a dawo ana da na sani. Labari ya ƙare. Akwai wani abu da kake so ka gaya ma masu sauraro musamman na shawarwari?
Eh, yana ba al'umma shawara duk inda mutum ya tsinci kansa ya zama na mai haƙuri kuma ya zama na mai tattali haka, ya dinga adana kayansa. Eh.
Saboda kai ma dai a baya ka keto gurin kuma duk ka ga kayi kuskure.
Eh mana, na ga kuskure, amma mutane da yawa na je suna ta cewa wai za su je Saudiya, Saudiya, amma Saudiya nan gaskiya in ka tafi dole ya zama na kana da igama ko kana da aiki ne, yadda ana ta fama da wannan rashin aiki na nan a can Saudiya ma ana ta fama da shi yanzu.
Ana fama da rashin aikin yin?
Har yanzu ana ta fama da rashin aikin nan gaskiya. Eh.
Kana ba su shawara mutum kar ya tafi kawai haka kawai.
Eh mana, kar ya tafi ba, mutum yana da miliyan 2, miliyan 3 ma a nan ma zai yi sana'a sa Allah Zai yi business, Allah zai buɗe mai.
zai iya business. To amma kuma akwai waɗanda ai ga su nan ana ta ɗiban su ana kai su can neman kuɗi. Kana da labarin su?
Gaskiya ya danganta inda suka tafi. Kasan mutum baka san inda ya tafi ya je.
Kamar waɗanda suke zuwa Saudiya.
Ya danganta inda suka tafi suka je suka yi aikin su.
A Saudiya ɗin?
Eh, ya danganta mana. Eh.
To ai watakila duk waɗannan waɗanda suke zuwa ɗin za ka ga ana ta fama na misali ba takaddu, cikakkun takaddu, su ma dai kamar irin zaman shahada za a ce. Kana da shawara gare su?
Eh, ina da shawara mana. Duk mutumin da zai je Saudiya ko wata ƙasa ya zama na bisa doka haka, ya zama na yana da takardansa na shaida zama na ƙasa ba.
Eh, takardar zama a wannan ƙasar.
Eh, zama a wannan ƙasar ba. Eh.
Saboda gudun matsala kenan.
Saboda gudun matsala ba, kasan mutumin da bai waye ba a zaman Saudiya in ya tafi haka neman kuɗi haka bai san mutumin da zai kama shi ba. Yanzu sun waye ma Larabawa yanzu sun daina kama mutum da uniform haka ba, kawai su zo da jallabiya ko su zo da kayan gida haka su kama mutum.
Sun daina sa uniform.
Sun daina sa uniform, da kayan gida suke zuwa su kama mutum. Eh. Wanda ba su da iyaye, wanda ba shi da iyaye tawakkali kawai ya ɗau ƙaddarar Allah haka take, kullu nafsin za'iqatul maut.
Haka.
Eh.
Ma'ana kamar yadda kai ma ka ɗauki ƙaddarar.
Yadda na ɗau ƙaddara ba na zauna ba.
Kar ya je watakila ya rasa iyaye ya zama wannan sanadiyar ya sa shi ya faɗa shaye-shaye ko ɗaukan kayan da ba nashi ba ko wani abu dai mara kyau wanda kuma zai zama babu iyayen amma kuma gashi na ta jaza musu ana zagi ko wani abu da sauransu.
Gaskiya ne ya kamata su zauna su nutsu, kowa ya nutsu ya shiga taitayinsa. Eh.
To kai yanzu kana samun wanda yake maka faɗa? Misali ya ce gyara kaza?
Gaskiya ni da kaina nake wa kaina faɗa mana.
Da kanka kake wa kanka faɗa?
Ni da kaina nake wa kaina faɗa mana, waye zai mun faɗa?
Sai kuma watakila kana tuno da maganganun mahaifiyarka.
Eh, yana zauna kan dinga tuna da maganganun mahaifiyata ba. Eh.
Wannan yana zame maka kai ma?
Eh, yana zama mun wani abu ba. Eh wallahi.
To duba da kusan zan iya cewa labarinka ya zo ƙarshe, kana da fata?
Eh, ina da fata mana, duk wanda ya ji labarin nawa ya yi wa iyayena addu'a, ya yi wa mahaifiyata addu'a sosai.
Mahaifiyarka da ka rasa ta?
Eh, mahaifiyata wanda na rasa ta ba. Eh.
Fatan da kake da shi ga masu sauraro kenan.
Fatan da nake da shi da masu sauraro ba.
Akwai wani wanda na ga min text yana maganar cewar kusan tun da mahaifiyarka ɗin nan ta rasu sai ya ga gaba ɗaya ka canja. Ya ce wai ya kake in ka tuno ta, akwai wani abu da kake ji ne?
Gaskiya yana cikin damuwa gaskiya, ko ga yadda nake zaune gaskiya ma da ƙyar nake bacci ma gaskiya. Dole in dinga tuna da ita ma, wata zubin ma wajen da take bacci ma gaskiya na gani ma zan iya fitowa waje haka gaskiya dan zauna haka na mintuna haka in dinga tunani gaskiya. Kullum ina cikin tunani.
Sannan ka koma.
In koma gida ba.
Akwai wanda na ga ya turo da saƙo shi ma ya ce ita mahaifiyar taka za ta kai shekara nawa da rasuwa?
Gaskiya ba za ta wuce kwana 70 haka ba. Ba za ta wuce kwana 70.
A yanzu da haka?
Eh, da yanzu da haka ba za Ba ta daɗe ba gaskiya.
Ka ce ba ta daɗe ba ma.
Ba za ta kai wata 3 ba gaskiya.
Ba za ta kai wata 3 da rasuwa ba.
Ba za ta kai wata 3 da rasuwa ba. Eh.
To sannan akwai wanda shi ma na ga ya turo da saƙon cewar da yawa ana cewa 'ya'yan Larabawa ba su damu da ibada ba. Me gasken wannan al'amari?
Gaskiya ko a nan ma akwai wanda bai damu da addini ba. Su ma can akwai wanda ba su damu da addini ba, akwai wanda sun damu da addini. Ko a nan ma akwai wanda bai damu da addini ba. Ya danganta.
Ma'ana dai kamar yadda a nan za ka ga wani bai damu da addini ba, su ma a Larabawan ana samu.
Eh mana, za ka samu a can akwai wanda ya damu da addini, wanda bai damu da addini ba, akwai su gaskiya. Ko ina ka je za ka iya samu. Abin da na sani kenan.
Eh, wanda ba su samu da addinin ba da wanda suka damu da addini.
Eh, abin da na sani kenan ne.
Akwai wanda shi ma na ga saƙonsa yana magana akan cewar wannan tafiya da kuka yi daga nan Najeriya kuka tafi Sudan da sauransu dai har kuka koma ƙasar Saudiya, ya ce ya kuke da sallah?
Sallah muna yi mana, ba kamar nan Najeriya ba wai za ka ga 'yan fashin daji haka suna ciki daji haka, dajizzuka suna zaune ba. Duk inda muka tafi ko a cikin daji ma za mu yi bacci mu da safe mu tashi mu tafi gaskiya. Ko ina Eh, mu yi sallah mu ko ina ma, ko a cikin daji ma za mu yi bacci mu mu tashi da safe lafiya ƙalau mu ci gaba da tafiyan mu ba.
Kukan tsaya ku yi sallah? A wannan tafiya da kuka yi?
A cikin tafiyan da muka duk inda muka shiga lafiya lau za mu wuce gaskiya, alhamdulillah.
To ya maganar kuma gajiya, shi ma na ga saƙo, wato saƙonni ne da na gani nake ɗan iya tunowa. Akwai wanda shi ma ko mace ce na ga ta turo da maganar wai to ba ku gaji ba?
Ai mun gaji, duk gajiyan da muka yi hutawa za mu yi mana. Hutawa za mu dinga yi. Eh, za mu samu wajen zama haka mu zauna, mu ta zauna haka, mu ta shan hirar mu haka, mu siya abincin mu mu ci.
To amma kai yanzu ƙaddara a ce kai za ka sake tafiya Saudiya, za ka yi, kana da buri na yin wani abu wanda za ka nema ma, tunda a ƙarshe idan ka je Saudiya ɗin watakila za ka yi 'ya'ya, watakila idan ka yi 'ya'yan nan kuma ƙila a can za su ci gaba da zama. Kana da wani niyya na ka ga wa'innan 'ya'ya naka ka inganta rayuwarsu a nan saboda su ma idan wani yanayi ya kasance irin naka ya kasance sun tsira?
Gaskiya a halin yanzu dai ina so na yi rayuwata a nan komai da komai, amma yanzu tafiya Saudiya na gaskiya ne ba na son tafiya Saudiya.
Ka haƙura.
In ba su Qatar, su Oman, Kuwait, Bahrain haka nake son tafi ba.
Me yasa?
So in na tafi can ya fi mun daɗi gaskiya. Yanzu Saudiya ba kamar da ba ne, Saudiya ta canja gaskiya. Yanzu ana bani labari Saudiya rayuwarta ta yi tsada, in ba saboda hajji da umran nan ba za a tafi ba gaskiya ne ba zan tafi ba gaskiya, rayuwar ta yi tsada.
Ba za ka iya zuwa yanzu Saudiya ka zauna ba?
Eh, ba zan je in zauna ba. In dai aiki ne in tafi Oman, Qatar, Bahrain dai in je in yi aiki na a can dai. In tafi dai in je in kai musu ziyara, in je in kai wannan ɗakin Manzon Allah da wannan kabarin Manzon Allah, in je in kai musu ziyara, amma dai zama dai gaskiya bai kama ni ba.
Sallallahu alaihi wasallam. To a baya ma ɗin lokacin kana can kana zuwa ka ziyarci kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Gaskiya ina zuwa, ya ta ma shekara ta 14 a Madina gaskiya, ita ce ya ta in dai wannan wajen jara ya jara wannan in kwalliya da Larabawa ita ce. Tana da manyan shaguna gaskiya.
A can?
Eh mana.
A Makka?
Eh, a Madina dai.
A gyaran gashi?
Eh, gyaran gashi da yin foda, yin kwalliya da na ake ce musu ma.
Wajen dai yin kwalliyar mata.
Wajen yin kwalliya ba, ita ce take jagoranta na gaba ɗaya na gaskiya.
Ita yarka?
Eh.
Amma da ita kanwar taka da yar taka waje ɗaya suke?
Eh, ita ya wannan ƙanwata tana gidan ƙanin mamanmu, tana can ne ta.
Eh, kanwarka.
Eh, ƙanwata ba tana gidan ƙanin mamanmu, ita ƙanwar mamanmu take a wajen ta take.
Eh, ita kuma yarka tana Madina kace?
Eh, Eh, tana Madina da aurenta, wata na kai mata ziyara A je a kai ziyara wajen wannan kabarin Manzon Allah, sai in kai mata ziyara lokaci ina can. Na yi umra gaskiya ba adadi, ina don goyo ma na yi umra gaskiya. Aikin haji a rayuwata sau ɗaya na yi aikin haji gaskiya, amma duk sa'in da nake tafiya duk shekara aiki je na yi gaskiya aiki.
Kamar umra?
Eh, umra gaskiya na yi adadi wannan na yi da yawa ba adadi gaskiya, ba zan iya lissafa ba. Amma duk shekara nake zuwa aikin hajjin nan, neman kuɗi nake zuwa, na je na yi gadin ko dafa abinci ko dafa shayi haka.
A wajen aikin hajjin?
Eh, aikin hajjin ba. Ina zuwa alhamdulillah lokacin.
Aikin hajjin ne ka je so ɗaya, amma daga baya idan ka je aiki kake zuwa kai?
Eh, aiki nake zuwa, neman kuɗi nake zuwa ba. Alhamdulillah ana samun kuɗi. Gadin ko gyara wasu abinci, wani nuna 'yan Najeriya daga nan sun tafi aikin hajji, zaka nuna musu hanya haka nake jagorantar su haka alhamdulillah.
Za ka jagorance To amma me gaskiyar lamari da ake cewa su yawanci 'yan Najeriya da wasu ƙasashe na baƙaƙen fata suna zuwa su ɓata Saudiya ɗin?
Eh, jagoranta su. Gaskiya ba mazaunan can suke fatawa, wanda suke tafi daga nan ne dole dole ya yi kuɗi nan na shekara ɗaya, shekara biyu ya yi kuɗi shaf shaf.
Shi tunaninsa ya je zai yi kuɗi shaf shaf.
Eh, da wuri da wuri ya yi kuɗi ya dawo. Gaskiya mazaunan can ba halayyar su haka ba ne. Wasu daga nan mata su tafi ma su fata mana, mazaunan can su fata mana suna, ce karuwanci suke, su tafi gidan Laraba su yi lalata ba su kuɗi gaskiya.
Subhanallah.
Daga nan wanda suka tafi daga nan su ne suke gaskiya, mazaunan can ba sa komai. Maganan ba haka ba ne gaskiya.
Su amma yawanci ba mazauna can ɗin a wajensu su masu zuwan suke gani ba?
A gaskiya in mazaunan nan su suke gaskiya, mazaunan can gaskiya ba sa
Wanda suke zuwa zaman shahada su je su dawo.
Wanda su je su dawo ne su ne suke gaskiya, mazaunan can ba sa yi saboda Allah gaskiya na faɗa ma gaskiya su ba sa yi. Gani yanzu na tashi a cikin jin daɗi haka gaskiya ba zan yi abin da 'yan nan suka tafi can za su je su yi, gaskiya ne ba zan yi ba saboda ba abin da na ga a rayuwa, kawai dai mutuwa ce ban ga a rayuwata ba, amma Na ga komai, na ga kifi, na ga bindiga ana harba mutum, na gani ana komai, mahaifiyata ta rasu nan abin da ba abin da ban gane ba, mahaifina ya rasu ni kar yanzu gwagwarmayar rayuwa na tashi yanzu na kai shekara 26, kaga yanzu rayuwa ma yanzu muka fara shi ma yanzu.
Kaga komai. Gaskiya ne. To amma akwai tambayar da ne maka a baya. Yawanci waɗanda suke zaman Saudiya ɗin nan kusan yanayin za a iya cewa yadda mahaifiyarka ta yi, wataƙila da a ce ita ce wancan yayarta ta Maiduguri ta turo da abubuwa a nan an samu an mora, da wataƙila kai ma da yanzu ba wannan zancen ake ba. Ka fahimci zancen?
Na fahimta.
Yanzu misali da za ka ƙara kasancewa a can ɗin ko kuma ma Misira ka ce ko ma ina ne, ƙila ka je kai aiki ɗin har zama a ce zama ɗin ya kasance. Kana da wani tunani na ka ga ka yi ƙoƙari tun da Najeriyan ai yanzu dai Najeriyan an zo an zauna an ga yadda take. Kana da wani ƙoƙari na ka ga ka yi ƙoƙari ka inganta wani abu a Najeriya ɗin domin duk lokacin da aka ce baka nan 'ya'yanka su mora?
Gaskiya da ni ne ma a wajen ta ma na kasance na so wallahi saboda in sa gidaje in siya ko ke wannan keke
Da kai ne a lokacin ta da ka kasance da ka sai gidaje.
Eh mana, na dan bata shawara ma gaskiya bata ɗauka ba a baya gaskiya. Ta fi so ta zo da kanta haka da ta tutturo kuɗaɗen ta so ma ana cutarka ana sa in kana saba abin da kike so yayi yayi.
Ya nuna ta nuna a lokacin kamar cutar ta ake komi.
Cutar ta za a yi sosai nan ta turo ma kuɗin kuɗaɗen ba za a siyo mata ba, na ce ki turo mana siyo miki gaskiya. Gashi nan zo yanzu ba gidan kanmu, ba mota, ba komai. Wanda muke rayuwa da su ma yanzu duk sun zo ƙawayenta ga su nan Duk sun guje mu, da sun so manyan gidaje 100 by 100, wasu motoci, wasu wannan rayuwar da suka su da duk ya amfani wannan sun ga alfanunsa sosai yanzu
Sun guje ku. Kai kuma kai ma yanzu da zaka kasance zaka yi ƙoƙari ka ga ka tara wani abun da zaka mora a gaba.
Gaskiya inda rai da lafiya ban Allah da za a samu gaskiya, ko yanzu ƙauna na fi ƙasashen Larabar na tafiya ba zan kwaikwaye su ba gaskiya.
Ba za ka kwaikwayi yadda suka kasance ba su iyayenku na ba.
Gaskiya abin da aka yi shi a baya gaskiya nan gaba ba za a yi shi ba, in Allah yadda ba za a yi shi ba. Kawai neman kuɗi za a yi kawai a yi aure kawai a ajiye yaya wannan kawai.
Sauran da aka ce baka nan 'ya'ya su mora.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Me za ka gaya wa su matasa musamman duba da wannan tasha ta matasa ce kuma wannan shiri ya shafi matasa kai tsaye musamman gwagwarmayar rayuwa, kuma gwagwarmayar rayuwan idan aka yi zama ana tattali?
Gaskiya matasa abin da zan faɗa musu kawai duk wanda ya fita daga ƙasar nan kawai ya nemi kuɗinsa, a siyo mai gida, a siyo mai abin da za a siyo mai gaskiya. Ga nan Gaskiya ya dinga shashanci ko ya kashe kuɗaɗensa ya zo Dubai ya je ya siya iPhone ya kwaikwayi Larabawa ya zo nan ya fada shaye-shaye ko ya zo Ya dinga tambayan mutane haka, gaskiya ba kyau.
Kar mutum ya je ya ta dinga shashanci. To me yasa masu matasan ba za su haƙura da ƙasarsu ba sai sun je ƙasar wasu?
Gaskiya wasu suna da burika ne, kasan mutum ɗan adam kullum a cikin buri yake kasancewa. Mutum ya je ya nemi kuɗinsa, ta yaya ya je ya nemo bai sani ba. Ya je daga wata ƙasar waje ya gan shi ya yi fulful ya yi Shi gaskiya sai ya fita.
Sai ya ga shi ma fa.
Ga wani ma yadda na kasance a Saudiya da bulbul nake in fari na haka.
Ka fa haka ƙiba.
Za na fi haka ƙiba, amma na zo gashi nan wahala na rame wannan gashi nan da alhamdulillah rayuwa ce.
Alhamdulillah rayuwa ce, kuma in dai ka tsaya ka dage ka jure, in Allah da akwai nasara gaba.
Eh mana, in dai ka jure ka sa rayuwa za ka samu, ba mutum sai ya fita daga ƙasar nan ba zai samu kuɗi. Kawai dai wasu 'yan adam ne ka san ƙasashen Laraba sun fi so, amma dai ni dai ban so na fita ba, amma ƙasar na zama maraya na shi hakan dole zan samu in fita daga ƙasar nan, da inda ba haka bane ba zan fita daga ƙasar nan ba wallahi.
Akwai wani saƙo da zaka aike wa matasa da shi?
Gaskiya matasa abin da zan ce muku kawai dai mutum ba sai ya fita daga ƙasarsa zai nemi kuɗi ba, inda yana kana garin kama kana zaune ma Za ka iya ƙoƙari neman kuɗi, ba sai ka fita ƙasashen Laraba ba.
za ka iya ƙoƙari.
Wasu ne suna sha'awar su fita ƙasar Turai ko Larabawa haka gaskiya.
Amma akwai wahala a ciki.
Akwai wahala a ciki gaskiya, ya danganta inda ka je fa, ya danganta inda ka je awalan kanta ka.
Eh, amma wataƙila idan za ka je ɗin ma ya zama dole za ka je, to ka je bisa doka da oda.
Ka je bisa doka da oda. Kaga mu lokacin da aka haife ni ba bisa doka da oda ba, mahaifiyata ta zo ta shiga ta yi rayuwarta har ta shekara 35 bata da igama komai. Kawai ni da na nemo wa kaina, na nemo wa kaina, na samu igama.
Ka samu igama.
Na samu igama na yi wa kaina. Yanzu ko ƙasashen Laraban nan na tafi, ko inda zan tafi ma ba igama da nake tafiya, ba inda zai tambaye ni man ce ni Saudi nake ce musu. Yana da tabiya na manta tabiya ta, saboda an kame a baya ma sau nawa ana kama ni in shiga police station na fita banda igama nake fita a baya. Eh.
To su kuma waɗanda suke dawowa daga Saudiya ɗin, musamman 'yan agulla ɗin, wani jan hankali kake duk yanayin da suka kasance su yi ƙoƙari su kare mutuncinsu, tunda kaga yanzu kai yadda na ganka da kamalar ka, doguwar riga da hula da sauransu, kuma kaga duk wanda ya ganka zai maka kallon mutunci, a nan ne ma in ma zai taimaka maka zai iya. Ba wadda zai taimaka ma mutum a lokacin da ya gan shi yana cikin shaye-shaye ko wani abu. Wani kira za ka yi ga su irin waɗannan?
Gaskiya abin da zan ce, inda suna yi su daina, wanda ba sa yi kawai dai kar su faɗa cikin wannan yanayin, gaskiya ba kyau. Ina abokan da yawa ma sun haukace wanda suna shaye-shaye ma har yanzu ana musu an ba su shawara ma sun ƙi su ɗauka. In ka ba shi shawara ba wani taimaka ta kake ba, wani kuɗi kake ba ni ba, ta yaya za ka zo ka faɗa min wai in daina shaye-shaye?
Yake suke faɗa.
Eh, suke cewa mutum mu muka san halin da muke zaune muke ciki, ba wani aiki muke ba, wani kuɗi muke samu ba, wasu ma sata suke, wasu gashi nan.
A ƙarshe a lokacin da mutum yake shaye-shaye, tunda ai kuɗi yake sawa yake siyowa, daga baya a ƙarshe sata zai koma ai.
Ya an ce shaye-shaye ba ta da gori.
Ba ta da gori, sai ya koya maka.
Sai ya koya maka.
To kai ma in kana zaune sukan ɗan miƙo maka ne?
A gaskiya dai ni ba zan ce ma ana bani ba, ko an bani ma ba zan ce ba zan ba na shaye-shaye. An gane mutum ai sai ya faɗa cikin shaye-shaye ma.
To kai ta ina ne ka gano cewar bai kamata ka sa kanka a shaye-shayen ba?
Rasuwar mamanmu wannan ma gaskiya na kusa haukacewa, gaskiya na kusa haukacewa. Kawai na yi imani da Allah, an babbani shawarwari haka. Kawai dai
na ma dai muna ƙara baka shawara ɗin da fatan za ka yi haƙuri ka jure kuma ka ci gaba da fafutuka na rayuwa. Allah zai kawo ɗauki, kuma ka yi ƙoƙari ya kasance waɗannan 'yan uwanka abokananka masu shaye-shaye ɗin, ka yi ƙoƙari ka ba su shawara. Wataƙila sai ka ga kai ma sanadiyar ka sun samu tagomashi sun daina, kai kuma kar ka sake ka sa kanka a cikin wannan shaye-shaye. Da fatan kana ji, domin saƙonnin da ne ta gani kenan a wajen masu sauraro.
Gaskiya ne, hakan ma ya kyau ka bani, kai ma ka bani shawara cikin su ma. Gaskiya na gode sosai, zan ce ma ba abin da zan ce muku masu sauraro, ina muku godiya sosai.
Kana da wani fata da za ka karkare da shi ne?
Eh, fata na shine a cikin maganganuna in na yi kuskure a yafe mun masu sauraro.
Eh, wato idan ka yi kuskure a yafe maka.
Eh, in na yi kuskure ba, kasan ɗan adam ba za ka raba shi da kuskure ba.
An ce ma ɗan adam tara yake bai cika goma ba.
Haka yake.
Hausar haka take ko?
Haka yake gaskiya tabbas.
Wato dai kana ba wa su masu sauraro haƙuri ne. To insha Allahu mai sauraro kaji ya ce ya roƙa idan ya saba maka to ka yafe masa. Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin, saboda annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. To ina ganin dai a nan za mu tsaya, sai kuma mun ƙara haɗuwa a nan gaba. Wataƙila ko idan an koma Saudiya ɗin ko kuma an yi karatu.
Allah cika mana bururrukan mu. Ban sani inda zan tsinci kaina ba nan gaba, ko a Saudiya ko a nan zan ci gaba da karatu, ni da kaina ban sani ba. Allah ne yake tsara mutum rayuwa da komai da komai.
Amma ai kai watakila a nan ɗin da ka yi planning ɗin cewar a nan za ka ci gaba.
Eh, ni burina a nan nake so in ci gaba, amma wani zubin zuciyata tana raya mun gaskiya na fita daga ƙasan nan, kar na fita daga ƙasan nan, ƙasan zuciya.
Ka bar ƙasar?
Ne, in bar ƙasar, zuciyata tana raya mun gaskiya na bar ƙasan nan. Wani fannin ina zaune na yi karatu zan ce.
Eh, wani lokacin zuciyar ta ce ka yi karatu, wani lokacin ta ce kar ka yi karatun ka tafi.
Eh, ƙasan Eh, wani zubin ba na tsaya na yi karatu, na tsaya na yi karatu, wani zubin yana ce mun wani zubin kawai ka yi gwagwarmayar rayuwar neman kuɗi. Kasan a rayuwa abu biyu ne. Ya ka nemo ilimi, ya ka nemo kuɗi, abu biyu na ka zaɓi ɗaya. Amma ni gashi nan wacce zan zaɓa daga ciki ma Allah.
A ba gashi ba ka ce ka zaɓi ilimi ba?
Na zaɓi ilimi.
Amma fa kuɗin fa dole su ma fa sai da su fa, sai fa an miƙe tsaye.
Gaskiya ne, dole mana a cikin biyu nan dole za mutum zai zaɓi ɗaya amma.
Ko kuma a zaɓa duka.
Duka zaɓi duka mana, kasan karatu sai da kuɗi. Karatun ba kuɗi ai karatu ba zai shiga cikin kai ba.
To muna godiya dai sosai, Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya mai da kai gida lafiya.
Amin, na gode masu ji na, masu sauraro, masu kusa da ni, masu nesa da ni. Na san masu nesa da ni suna ji na sosai. Na gode masu sauraro, abokanai na arziki na nesa da kusa da ni. Na gode sosai 'yan uwa da abokanan arziki. Na gode, ina muku fatan alheri. In na fata muku ku yafe mun fa abokanai na. Na gode sosai, ina muku fatan alheri. Dala FM, na gode gayyatan da kuka yi mun, na gode sosai.
To muna godiya sosai.
Ni ma ina muku godiya.